Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine bidiyo namu na 29 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi JavaScript. Kamar yadda na faɗa, insha Allahu zai bayani akan JavaScript tun daga farko har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, bidiyo namu na ƙarshe mu yi bayani akan square root, inda na yi bayanin kan abin da ake nufi da square root, muka ba da examples da yawa da za ka creating square root mathematical methods a cikin JavaScript. Yau insha Allahu abin da za mu yi bayani a kai, za mu yi bayani akan mathematical function na random. Random shine abin da za mu yi bayani kai insha Allahu a cikin wannan video namu na yau. Shi ma is like kamar yadda muka yi creating waɗannan mathematical functions da muka yi baya, su minimum, maximum, square root, absolute da sauransu. So yau ma insha Allah za mu bayani kan wannan mathematical method na random. Wannan random in kawai ana rubuta shi ne a matsayin math.random. A haka ake rubuta shi. So if I do this, for example, I refresh the page. Let me just refresh it and see. We are not going to see anything because we didn't execute the document dot write. Then I'm going to just close this again. So now if I refresh, it's going to give us this. So whatever it's doing is going to give us anything, any number, is going to give us a random number below 1. That is 0.9 to 1. That's what it will give, just showing for us. 0.99 to 1. It will not even give us 1. But if we say, for example, we multiply it by 10, for example, we can say times 10, for example, now here, if we multiply by 10, it's going to give us 9.99 below. That is 0 to 9.99. It's not going to give us 90, 10. So you see, but if I said 11, for example, I multiply it by 11, it can give us from 10 to 1 to 10. It can give us 10, something like that. So you see, if we are lucky, we can see 10 and something like that. You see, I saw 10, I saw 10. You see, got 10 nan ko? You see, got 10 nan da sauran. So it can give us 10. If you put 100, it will give us from 99 to 100. So it will just keep generating random figures, random number for us. Anytime we refresh the page, it will generate random number. And take note, this random method is, it will come in handy. Kamar na ce, duk lokacin da muka zo za mu yi create maybe quiz, idan kana son questions naka na quiz su dinga zama random, ya kasance idan mutum reshuffling na questions, that's the method da ake amfani da shi na reshuffling. For example, idan mutum ya zo 1 to 10, in ya dawo zai sake attempting na questions ɗin, ya kasance 10 ta dawo kila 1, 1 ta dawo 8 da sauransu, ya yi canza komai ya zama canza, ya canza abubuwa kamar rand between ne waɗanda suka yi Excel da sauransu. So wannan shine abun da wannan random method ɗin yake. Kuma ina jin nan za mu tsaya insha Allah cikin wannan video. Da fatar Allah ka samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.